Amaryar Maɗagwal.
La. La, ya kashe 'yar soja.
Wallahi ta mutu
Ya bani.
Inna lillahi. Ya soja ka kashe. Wallahi sai mun tona ma.
Bari ma tsaye wallahi garin ga.
Kuma ka bani ka shiga uku sai sun yi bombin din. Sai an yi dan kore ka tarwatse Maɗagwal.
Dan Sokoto, gayan nan fa tun da ya shige daga cikin nan na ga ya zama mara mutunci.
Ai ɗan iska na kana gani ne.
Anya amaryar nan ba miyar tiya gas ta dura mashi.
Wallahi ko miyar bomba. Ni wallahi na rasa yadda zan yi ma in kunna talabishin ɗin ga.
Na garan sistan ɗin shi ne ya ƙone.
Kai. Yaya? Ba ku ga komai ba dai ko?
A. Ka jiya ba? Shin wai yau ko dai ka sha a rungumi zaki?
A rungumi kura na sha. Kai, da Allah da Annabi na gaya muku ba ta nan.
Kai, baba fa tun da kai auren nan ka canza mana fa. Wai ko miyar tiya gas take ma ne duk ka burkice?
A'a, miyar gurnet ne.
Kaman ba a tare.
Zi asalin nace ma na
Wani zai ba dish din ma tun da aka kawo ni na yi in kallo ta ki kalluwa.
Awo to lalle na.
Wai kai sai matan ka na nan za mu yi zumunci koya ka ɗauko mana cincin ɗin da za mu ci da abinci.
Ni ma shi da gani.
Duk da kai auren nan baka damu da mu bai, a nan ya kamata mu dinga cin abinci.
Kai. Da Allah da Annabi ku yi haƙuri babu.
Wai kai tsaya dai. Ina bayya.
Eh.
Ka ga yadda yake zuwa wai kamar ya haɗu kunama ni kai ni ka faruwa.
A'a, ba wata kunama. Na ɗan yi exercise ne kan kudu.
Ka san ni da ni gama huska ce ka san ni tuna. Wallahi kula kyan da an kamai police station. Wallahi sai ga kato yana ta kuwa ala.
Kaiwa zai shiga hannun kwala bai ji a jikinsa ba.
Allah gafara da Allah katon banza.
Amma da ka shiga bala'i mu kake fara kira. Amma kuma jin daɗi cincin ɗin da ɗan fanke da wannan ɗin da zaka bamu ba za ka kira mu ba. Sai dai mun kawo kanmu.
Shin mina na ce?
Kai. Kayan wanki ne.
Ka biyo shi maka kawo ka je ka ce mutane ka tara wankin da ya kawo.
Da Allah da Annabi. Kai.
Cincin ne a dunkule a can.
Gara ta an ka kawo mai.
Wani cincin? Ya za a yi kaga cincin a nan ba cikin wannan cikin kayan zanin gado. Da Allah ka ɗaya na fa san me ya kawo ku ba yunwa kuke ji ba.
Wallahi.
Ga kicin can mu je.
Kai, mu za ka raina mu wayo? Mu za ka kai kicin?
Bayya, wallahi al'azimu in ba ku tafi ba ku. Ka san hannu na zarci ne fa. Allah tun muna ƙauye da kai ka san ni ba kan wallasa ba ne. Wallahi duk wanda ya zo he na mai bugu.
Tun da ka auri 'yar soja ka haukace.
Mu je, mu je.
Kan bora uba. Kai.
Mu je.
Wai to. Kai.
Mu je ka ga dai da Allah mu je.
Kai.
Indomin nan tun da aka siyo ta sau ɗaya na fasa ta maka ci. Kai ga biredi na. Kun ci rabon.
Wasu a mun ci rabon mu ina tsada Allah. In mun ka tai hala da ni za mu dawa shi ba mu da kalanzo.
Ni na ga malo dan Sokoto na ga tun da ya aure ma ya auri 'yar soja ya fi sojoji hauka ma.
Kai gashi ga kuɗin kalanda.
Wannan abu ne wannan.
1000.
Mu je da Allah. Mu je da Allah.
Bai taɓa ba mu kyautan ko 50 ba wannan ga.
Da kuɗin kiyiwa.
Yawwa. Alama albarka.
Tun da na zo garin nan tun da na zo gidan nan.
Mu son muka yi mu ci.
Indomi za mu ci ba kifi saidin. Haba ka mana adalci. Wai ba ta.
Ga kuɗin kifin.
Ah, wata dubu?
Mu je. Kana ji.
Na rantse da Allah. Na rantse da Allah matanka ta haihu ba za mu zo.
Wallahi na gode.
Kuma ba zan ba yaron huɗu ba sai dai in James zai zama ko Obinna.
Na dama ubansa ne yake mai huɗu ba kai ba.
Kuma in Allah ya yarda mummuna ɗiya za ka.
Na yadda mu je.
Wai wannan gayan bai haukace ba kuwa.
Mu je.
Ango ne ba amma ka duba yadda yake. Kan bura uwa.
Waya. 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 Kai. Ni na ga aure fa. Allah ya fidda a'i rogo. Allah ya taimake ni ba su ganta ba. Kai. Wai. Wai. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Na shiga uku na lalace.
Allah ya taimake ni, kaga bayya, billahi allazi bayya ya ga yarinyar nan ko BBC ba za ta kai shi haɗa abin nan ba. Allah ya taimake ni. Kai, kai, anya ma ba zan kori mai gadin nan ba kuwa. Ni fa gani nake kama da shi ake haɗa baki a tonan asiri. Kai mai gadi! Mai gadi! Kar ka ƙara barin su su shigo fa. Kai mai gadi! Kar ka ƙara barin wani ya shigo gidan nan. In kwa ka bari wani ya shigo, wallahi sai na kore ka.
A ba za ma a yi haka.
Ka ji ko?
A normal ne.
Kowaye ya zo fa.
Ba matsala, amma ban karya ba fa.
Ba karya ba? To dafa ni ka ci.
Ya isa.
Dafa ni.
Ba komai.
Kai ina ba ga take-taken ka fa. Allah zan kore ka a gidan nan.
Tuba nake mai gida, a yi haƙuri.
To.
To maza ko mata zan hana?
Kowa da kowa, ko tsoho ne ko tsohuwa ce ta zo, kar ka barta ta shigo. Ka ji ko?
To shikenan, an gama, all clear.
Hajiya, lafiya? Me ya dawo da ke kuma?
Wallahi glass ɗina na manta.
To ina zuwa, ina zuwa, ɗan jira ni. Ke da kika tafi kuma sai ki dawo. Wayyo Allah na. Ko ina ta bar gilashin ho? Kai, ina jin ta manta ba a nan ta yar ba. Bari in je in gaya mata kawai ta tafi. Hajiya.
Na'am.
Ni fa ba irin duba da ban wa a gilas ɗin nan ba ban gan shi ba da Allah.
Habawa. Yana saman kujera, a kujera na bar shi.
Wace kujera?
Kujera da na zauna mana, mu je, mu je in nuna ma.
Hajiya, kar fa mu shiga ba a gan shi ba fa.
Yana nan, yana nan, mu je.
A kin zauna a nan ne? Nan fa a. Ba inda ban duba ba a ɗakin nan ban gan shi ba.
To.
Wallahi. To yanzu shikenan.
Shikenan, ina
Za ki iya warewa ki. Wallahi ta tafi makaranta ai.
Ta tafi makaranta kuma?
Eh mana.
Yanzu daga fita na har ta tafi makaranta?
Kwarai kuwa.
To bari in ɗan zauna in jira ta ko?
A ina wani zama? Ai ina jin za ta iya kai gobe ma bata dawo ba.
Kai dai ko, kai dai ko, Allah ya shirya ka. To bari in zo in tafi.
Je ki. Allah raka taki gona. Alamin.
Lafiya ƙalau. Ƙalau Alamin, ya kake?
Kin je ban makaranta ba kya son zuwa?
Wallahi ina zuwa, kawai dai ba ka gani na ne, abubuwa sun yi yawa.
Ya shikenan, ba damuwa.
Eh, dama
Na yi missing number ki amma zan sa wannan ta tura miki. Kaga, tun ɗazu Maryam ta ce za ta zo ta ɗauka kati, amma ina ta jiran ta, gashi time ya wuce za mu yi exam, ba ta dawo ba. Kaga, ta daina biye ma baƙin nan, bai da ta biye musu ba za mu yi komai ba. Ka ce ta fito, tana ina ne?
Ta fito ina? Tun ɗazu ta tafi, ta fi awa 1 da tafiya. Nan da ka ganni ina ta aikin gida ne.
Ina nufin ta shigo kuma ta ɗauka ta tafi.
Ta shigo ta ɗauka ta tafi.
Amma na daɗe ina jiran ta a ƙofar school ba ta zo ba.
Ai tun ɗazu ɗaga mata ni har bakin gate na kai ta, ina ɗaga mata hannu ma.
Amma da yanzu ka ce ma ta fita, sai in tunanin maybe ba mu bi hanya daidai ba.
Kila kun yi saɓani sa aka
Ka ce ta kai 30 minutes, 1 hour.
Zan kira numban ta.
Akasi aka samu, ƙila ta sha tale-tale kuka yi.
Kamar gani wayan na ringing. Kaga, kalla wayarta na gan shi a can a ƙasa. Ya kai wayan ya faɗi.
Wallahi ina jin garin sauri ta fito tana ta sauri, ai baka ga yadda ta dinga sauri ba.
Kuma ta bar wayarta.
Wallahi.
Amma ina so. Wannan hijabin kamar hijabin da ta fita da shi.
Kai!
Me faru?
Kamar fa na yi mantuwa.
Kin yi mantuwa? Me kika manta?
Exam card ɗina.
Exam card ɗinki? Gaskiya Maryam, you are not serious. Ki duba fa, kin san cewa da exam ɗin nan sai da bi ki a gida ni latti. Sannan yanzu kuma ki ce kin manta exam card ɗinki? Kuma kin san cewa ba ki taɓa shiga exam ɗin nan ba tare da card ɗin nan ba? To yanzu me kike so mu yi?
Don Allah ka yi haƙuri mu koma in je in ɗauka.
Ka koma? Gaskiya I can't. Ki ja mi latti ki miss exam ni ne ba zan yi ba. Kin ga, take this key ki tafi. Wallahi ba zan bi ki ba. Domin ke ba za ki missing ni ne missing ba. Kin ga 2-0. Gaskiya ki haƙuri, ba zan je ba. Ki sauri mana kuma kin tsaya. Ku duba hanya da kyau. Abin mamaki kuma na gan shi a corridor a waje.
Wannan? Ai ina jin wata ƙawarta da ta zo ɗin nan sai ta zo mata da wani sabo tana munna sai ta tafi ta bar wannan ɗin.
Hijab. Abin mamaki Fatima. Fatima ba neighbor ɗinmu ne kuma yarinyar liman ɗin kusa da gidanmu. Maryam ma yawanci kayayyakinta sistan Fatima take ba. Ta yaya kuma Fatima za ta ba Maryam hijab? Ba na tunani. Because wannan hijabin ma a wajen Dina ta faɗa min cewa an ɗauko mata shi domin Daddy yanzu ya hana ta ta dinga sa kaya idan ba hijab ba, ta daina fita da gyale. Abin mamaki ta bar hijabi kuma ta fita da wani ƙawarta ta ba shi. Something happened. Amma ba damuwa, mu ba ta 30 minutes. Maybe ta tsaya wani waje ne sai mu jira ta.
Al'amin, ai kawai ka tafi. Ban so kai ma ka rasa jaraba.
Aba kada ka damu.
Al'amin.
Mu jira ta kawai. Ko da nan da 30 minutes ne mu ga in za ta dawo.
Ai haka kuma.
Amma ka san menene? Bari in kira baban gaya mai cewa ba ta gida kuma ba ta school. Maybe shi ya san me zai yi.
Wani baban?
Mu kira shi mu faɗa mai halin da ake ciki.
Yanzun nan ya fita daga nan.
Ya bar gidan?
Yanzun nan baba ya zo ya fita.
Kana nufin ya shigo gidan nan?
Ƙwarai kuwa.
Kuma bai same ta ba a time ɗin shi ma?
Eh, ya zo lokacin ta tafi makaranta.
Amma baka faɗa mai cewa ta fita bata koma school ba?
Na gaya masa ta tafi. Ka san yau jarabawa su maths ce.
Na san tun class ɗin da. Amma me nake gani haka kamar kayan wanki? Me kawo zanin gado a falo da kaya a ciki? Kuma ku da kuke yin baƙi gidan amarya haka?
Eh, kayana ne wallahi da zan kai zan yi sadaka da su.
Kayanka? Amma na sa cikin gidan nan akwai ɗakuna da yawa. Akwai store, ya kamata ko ciki da a sa kayan.
Na fito ne ina share-share.
Ok, to bari ta kan.
A'a, kai Al'amin, ni in saka siriki na aiki, hauka nake yi.
Kaga kada ka damu. Tarbiyyar gidanmu ko da mutum ya girme ka, ka fi shi da wani abu. Idan ka ga zai yi wani aiki ka tashi da ƙarfi. Dan na ɗauke ma kayan wanki na fita da shi ai ba laifi ba ne.
Amaryar Maɗagwal. Amaryar Maɗagwal.
Da a ce za ka bani dama, ko da a ce na kwana ɗaya ne, domin koya maka yadda ake yin soyayya.
Za ki iya kashe kanki saboda ni?
Zan iya sadaukar da rayuwata in dai akan kai ne, zan iya kashe kaina. Ya Allah, ka daina biye ma Biba. Domin kuwa Biba kowa ya san ta ba mutumiyar arziki ba ne.
Ina ba ki da kunya ne?
Biba, kisan kai kika yi?
Wallahi Ahmad, ba ni na kashe shi ba.
Kar ki manta ke 'yar kwamishina ce. Ko me kika yi zai iya tsaya miki, amma mu fa in muka ba zai tsaya mana.
Don Allah ku rufa mini asiri, Ahmad.
Duk tsantsin da ya ja ruwa, shi ruwa kan duka, Biba.
Yahaya Hamza School of Health Science and Technology ta shirya wajen ba da ingantaccen ilimi ta fannoni daban-daban, kamar su Community Health Extension Workers, Environmental Health Technicians, Health Information Management, Pharmacy Technicians, Medical Laboratory Technicians, Dental Surgery Technicians, Medical X-ray Technicians da ma sauransu. Za ku iya samun mu a Mando Kaduna, Neko Junction bayan Hajj Camp, ko kuma ku tuntuɓe mu a wannan namba kamar haka: 08030819005. Sai mun ji ku.
Kamar yadda muka sani, yau babbar rana ce wacce za a gabatar da bikin shagalin babbar yarinya 'yar ƙwalisa. Wannan ba wata bace face Biba!
Biba yana nan tafe.